أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Barkanmu da wannan lokaci na wannan rana mai albarka domin ci gaba da karatun da muka saba na littafin nan mai muhimmanci, Raf'ul Malam Amman Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, wanda yake mana magana game da abubuwan da ya shafi ibadunmu, wanda yake kowanne babu wani ibada fiye da shi, shine sallah. Wanda yake marubucin wannan littafi, kamar yadda kowa ya sani, shine Faridu Dahrihi fil ilmi wad dini, a sahibul faida, a Sheikh Ibrahim Yas, wanda ya rubuta shi ne game da abubuwan da ya shafi gyaran sallah. Yau insha Allahu kwanan wata daidai 11 ga watan June 2022, za mu tashi a cikin wannan babi na wato ɗaga hannaye a cikin sallah, wanda mun yi magana, mun kawo hadisai daban-daban a cikin wannan babi wanda ke tabbatar da cewa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sallah, yana ɗaga hannayensa ya yi kabbara Allahu akbar wajen kabbaran harama da kuma sauran wajaje, wanda gaba ɗayan an haɗa da zama wajaje ne guda huɗu. Wanda mafi hasken bayani a cikin wannan shine hadisin nan wanda al-Imam Malik ibn Anas ya rawaito a cikin muwattansa daga ruwayan nan daga Ibn Shihabin, daga Salim, daga Abdullahi Ibn Umar, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kana idza iftataha salata rafa'a yadayhi hazwa mankibaihi. Annabi idan zai yi sallah yakan ɗaga hannayensa sai ya kai su daura da mankib nasa, su ne kafaɗinsa. Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i rafa'ahuma. Haka bayan ya ɗago daga ruku'i, shine na biyu, shi ma zai sake ɗaga wannan kafaɗin nasa. Manzo Allah sallama zai ɗaga hannu zuwa kafaɗinsa. Idan kuma manzo Allah sallama ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi. Wannan ruwaya ne wanda al-Imam Malik ya kawo bayanin shi, ya kawo bayanin sa. To a nan sai ya zamto shi shehu ya kula da akwai mu mazhabar mu na Imam Malik radiyallahu anhu, mazhaba mafi rinjaye, kuma wanda a cikinta akwai saɓani game da wannan matsala na raf'ul yadain. To amma kuma akwai abu wanda suke hadisi wanda za mu tashi shafi na 45. Daga nan kuma akwai abubuwa masu muhimmanci, su ne abubuwa guda shida wanda a cikin wannan babi za a karanto mana sifofi ne na dabbobi. Duk musulmi mai yin sallah ya kamata ya nisance su. Bayan wannan sunnar wanda za mu karanta shi, abin da ya sa za mu yi bayani akan wannan shine yana ishkali da yawan al'umma game da sunna. Idan manzo Allah sallam ya yi umarni da cewa idan za a yi sallah mutum zai daga hannunsa ne daura da kafaɗinsa ya haka Allahu akbar, to wani za ka samu ya kara, wani za ka samu ya rage. Wanda suka rage sai suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito hadisi wanda Annabi sallallahu yana faɗin cewa daga hannu ɗin nan kamar wato korewa, manzo Allah ya kore. Shine kawo yake cewa qultu, ina mai faɗi, wa min agrabil garibi, daga mafi ban mamakin abin da ya ba da mamaki, man'u ba'dihim, wasu daga cikin wanda suka rage sunnan ma'aiki ta kai ga cewa sun hana man'u ba'dihim raf'al yadaini, sun hana mutum ya daga hannu idan zai sallah, sai kawai yayi sallah Allahu akbar Allahu akbar, ba magana inda kai kabbara ka ce Allahu akbar ka daga hannayenka Allahu akbar. Wasu sun hana wannan aikin. Yace wannan abin mamaki ne fil mawatin al arba'ati, sun hana a salloli ɗin nan wajaje huɗu ɗin nan da idan mutum ya haka Allahu akbar yayi kabbaran harama, idan zai tafi zai sake daga hannu Allahu akbar ya tafi, idan ya taso zai daga hannu. To ba zai sake yi ba a wajen sujjada, duk ba za ka yi ba sai idan har ka taso bayan ka yi zaman tahiya, to a nan ne kuma sai ka sake Allahu akbar. Wannan wajaje guda huɗu duka sun tabbata a cikin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya ce abin mamaki wasu kuma su sai suna hanawa, mustadillan bi hadisi mali arakum rafi aidikum ka annaha aznabu khailin aznabu khayli shamsin. Hadisin nan na wasu ka annaha aznabu khayli shamsin, hadisin da wasu suke kafa hujja da shi shine Suna cewa wai manzo Allah sallam ya zo ya ga sahabbai yana cewa, me yasa nake ganin ku in kuna sallah rafi aydikum, kuna daga hannunku, ka annaha aznabu shamsi khailin, kuna a khayli shamsin, kaman wato raƙumi ne da rana idan zai gaisuwa yana daga bindinsa kamar yadda yake kada jelarsa. Sai suka ce to wannan yana ishara ga dukkanin daga hannaye a sallah ne, bai halatta mutum ya daga ba. To wannan hadisi na farko, abinda muka samu hujja daga cikinsa shine sai ya kafa da cewa li'anna zalika halus salam, wannan yana magana ne a lokacin da mutum zai yi sallama ko lokacin da mutum ya yi sujjada. Ba za ka yi sallama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah ba, in ka yi kuskure. Sannan ba za ka zo na da ka tashi daga sujjuda haka haka, Allahu akbar, Allahu akbar, kana sujjada, ba za ka ɗago hannaye guda biyu Allahu akbar ka kai su kunne domin yin sujjada ba. Wannan bai halatta ba a sallah. To anan wannan shine wannan hadisi ga bayaninsa. Wa qad sabata an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al'amru bi mukhalafati sa'ir al-hayawanat. Abubuwa wa'inda muka faɗi guda shida wanda su ne mafi muhimmanci a yau karatu mu bayan tabbacin wannan sunna na ɗaga hannu a cikin sallah, shine maganan nan na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga koyi da wasu dabbobi ko kamanceceniya ga wasu dabbobi guda shida a lokacin da mutum yake sallah. Wa'innan dabbobin za mu ji bayaninsu, za mu ji kuma irin ayyukansu. A sallah akwai abubuwan da ake ce masa hai'a, shine kama ko wani aiki wanda zai zamto kamanceceniya ne daga cikin sunnoni ne, amma wanda hay'at ne na cikin sallah, kai kamanta abu kamar kaza kamar kaza. To akwai dabbobi wanda da yawa masu sallah in ka kula da sallansu suna kama da wa'innan dabbobin a wajen yin sallansu, wanda wannan kuma bai daidai ba, bai halatta ba ga mai sallah yayi koyi da wa'innan dabbobin, koyi kama da wa'innan dabbobin, kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani da wa'innan dabbobin kar a yi kama da su. Daga ciki shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani a al'amru bi mukhalafati sa'ir al-hayawanat fi hayati salati, fanaha Annabi sai ya hani an iltifati kaltifati sa'lab. Mutum bai kamata idan zai waiwaye a cikin sallah, yana sallah yana waiwaye kamar yanyawa ne. Yanyawa su ne, ban san menene sunan shi zan faɗa ba, amma wasu suna ganin kamar as-sa'lab, kerkeci, kowa da irin yadda suke kiran sunansa. To amma dai yanyawa shi muke gaya masa. To da yawa wasu in suna sallah zaga mutum yana sallah yana juye-juye, yana kalle-kalle, wannan bai kamata ba, haramun ne, aiki ne irin na yanyawa, tana iya kaiwa ga mutum ya ɓata sallarsa. Waiwaye a cikin sallah ya kasu kashi-kashi. Idan mutum yana sallah sai ya zamto yana kallon gabansa, dama abin da ake so ka kalli alƙibla. To amma sai mutum ya zamto yana sallah amma yana waiwaye. Waiwaye idan ya zamto mutum ya kalli daurarsa da nan, wannan waiwaye mutum ya karkata kansa kawai haka, ko ya ɗaga kai ya kalli sama, haramun ne. Manzo Allah sallama ya faɗin cewa da yawa da za ku na yawan ɗaga kai kuna sallah kuna haka Allahu akbar, da yawa Allah zai iya shafe idan mutum. Ba abun mamaki bane ka ɗaga kai ka juyo ka sauko ka ga baka gani. Yana gadar da makanta mutumin da yake sallah sai nan sai yake waiwaye. Mutumin da yake sallah yake waiwaye, to wannan sallarsa za ta zamto ta ɓaci. Idan yana kallon sama ne, to wannan kallon saman takan iya gadar da makanta, domin babu kyau, manzo Allah ya hana yaran nan su tashi. Annabi sallama ya hana tafi. Annabi sallama ya hana idan mutum yana sallah yana waiwaye, domin manzo Allah sallama ya hana ne, wannan yana iya ɓata sallah, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ne da cewa faqim wajhaka lid-dini hanifa. Idan mutum zai sallah ya fuskanci alƙibla, wannan alƙiblan kana gana da Ubangiji ne. Al'ada na ɗan adam ko da ba ga Ubangiji ba, ka zo kana magana da babban mutum amma sai kuna magana da shi hankalinka yana kan wani abu, ka san akwai jafa'i, akwai raini, akwai rashin sa al'amarin da muhimmanci. To ga mai sallah bai kamata yana sallah yana kallon gabar ko yamma ko kudu ko arewa ba, balle har ya ɗaya kai yana kallon sama. Manzo Allah ya ce wannan na gadar da mutum ya mutu a makaho, Allah ya tsare mu. Sannan na biyu shine waiwayen da mutum zai kalli gefensa nan, kafadarsa ya kalli nan, matuƙar bai juya da jikinsa ya kalli gefensa nan ba, ko ya juya da jikinsa ya kalli gefensa nan, to sallansa tana nan da kyau.
Saboda me yasa bai juya da jiki ba? Amma abin da yayi makruhi ne. Amma ko da a ce baka juya da jikinka ba, sai ya zama waiwayenka ya kalla ma baya, to sallanka ta ɓaci. Wanda ya waiwaya sai ya zama waiwayarsa har ya kai ga ya kalli baya, to ko da bai juya da jiki ba, to sallanka ya ɓaci, domin adbartal qibla, ka juya wa alƙibla ga baki ɗaya, saka sallanka yana mai iya ɓaci ga baki ɗayansa. Sannan bayan wannan, al'iltifatu kaltifati sa'alab. Hanan, shiru. Al'iltifat kaltifati sa'alab, wannan shine abu na farko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana a kayansa: waiwaye kamar waiwaye irin na kyarkeci, ko kuma waiwaye kamar waiwaye irin na yanyawa, kamar yadda muka faɗa, ko kura, makamancin haka dai. Allah ya taimake mu. Na so in nemi wannan dabban na saka hotonsa, saboda wasu za su iya sanin da me suke kiran sunansa. To amma dai ko ma menene, ala ayi halin mun yi bayanin irin kalan waiwaye a sallah da irin hukuncinsa. Na farko kenan wanda annabi ya yi hani da shi. Na biyu wanda manzo Allah ya da shi, wa an iftirashin kaftirashi suba. Haka mutum yana shimfiɗa jikinsa idan zai sallah wajen sujada, sai ka kifa tafin hannunka nan ga baki ɗayanka yana ƙasa, nan ma yana ƙasa, kaman wani shaggan dabba, shine kamar irin su zaki, idan sun kwanta zaka nan damtsin su duka na ƙasa. Wannan shi ma manzo Allah yayi hani da shi. Hai'a ce wacce take ba a so a sallah, wanda da so samu shi ma ya kamata a ce mun ɗauki ko da taswiran abin an nuna shi. Amma dai abin da ake nufi, damtsan mutum ba tafin hannunsa ba, idan ya je sujada sai ya zamto ya shimfiɗa damtsansa ga baki ɗaya a ƙasa haka kenan, ma'ana nan elbow nasa bai ɗagu ba, sai ya zamto hannunsa tun daga nan duka na ƙasa a shimfiɗe haka. Wannan kamar yadda kare yake ko kuma wasu dabbobi suke yi, a ba kare ba, kamar shaggan jeji irin su zaki, irin su damisa, haka suke yin wannan kwanciyarsu. Wannan ma bai kamata ga mai sallah yayi a sallah ba. Wannan hai'a na biyu kenan. Sannan wa iqa'un ka iqa'il kalbi, haka mutum yayi zama irin zama na kare. Zama na kare shine iqa'ul kalbi, ga hoton shi a nan. Iqa'ul kalbi, yanda za ku ga wannan yayi zama a sallah. Mutum ne, kamar yadda muka sani, zama kala kala ne. Akwai zama a sallah wanda ake ce mishi zama na tawarruki, wanda wannan zama na tawarruki shine irin zaman da mutum za ka yi. Akwai na farko al-iftirash, shine wannan. Al-iftirash shine zama wanda da yawan mu muka saba yi, wanda zaka kafa kafanka ɗaya ɗaya ka kwantar da shi, to ka yi iftirashin kafa ɗaya. Zama na tawarruki shine ka kafa kafan dama, kafan dama ka kafa shi, na hagu kuma maimakon ka zauna a kansa sai ka sake fito da shi ta ƙasan kafan dama ɗin ta gefen ka na dama. To wannan shine ake ce masa at-tawarruk. Wannan duka ya halatta a sallah. Amma zama wanda yake wanda yanzu muke magana shine iqa'i irin na kare. Mutum gabaki ɗayansa ya zauna a cikin kafarsa gabaki ɗaya, ya zamto kafofin duk ka buɗe su, sai kuma ka yi zama a cikinsu. Wannan shine iqa'ul kalbi, wanda shi ma ga mai sallah wannan bai kamata ba, kamanceceniya ne da kare. Wannan shine abu na uku. Wa naqrin ka naqril gurabi, ko mutum yana sallah yana caccakan ƙasa kamar yanda hankaka yake caccakan abinci. Abin da ake nufi anan shine hankaka idan ya zo yana yin cakwat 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 cakwat, to kai kuma da ka zo da ka yi sallah, a maimakon ka yi sallah yanda ya kamata, sai a sallan naka sai kana yin wani abu. Wannan abin shine Allahu akbar, rabbana walakal hamdu, sami Allahu liman hamda, kana daga cal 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 cal. Wannan shine nakrul gurab, kana caccan kwada irin na hankaka, kaman Allah Allah kake ka tsinke sallar, ba sallar bane a ranka, kana gaggawan ka tafi. Wannan shi ma bai halatta ga dukkanin mai sallah. Alhamdulillah, Allahumma sayyiban nafi'an, Allah ka ba mu ruwa mai albarka. Alhalin yanzu ana yi mana ruwa. Manzo Allah sallama ya ce idan ana yin ruwa, bawa ya yi addu'a shi ma lokacin da ruwa ya zama hadisu ahadin bi nuzulihi alal ardi, akwai lokacin da a lokacin ijaba ne. Allah ya biya mana dukkanin mu bukatun mu na alkhairi, ya sa mu cikin bayi masu imani. Wannan hali da ake ciki a wannan zamani kuma Allah ya kama na mafita baki ɗayan mu, albarka annabi sallallahu. Na'am, to mu ci gaba da karatun mu, matukan yan uwa kuna biye da ni. Naqrul gurab shine mutum yana sallah da ya cakka kai a sujada sai ya dago cak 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 cak, kamar yadda hankaka yake cakwaɗan da nama. Wannan shi ma bai halatta ba a musulunci. Yana da kyau idan mutum ya yi sujada akalla ka karanta subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah tasbihi na Da mutum yayi sujada zai tasbihi, wanda shi ma tasbihi subhana rabbiyal a'la bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, na sujadan ruku'u da sujada wanda yake da na ruku'u da na kuma sujada. To wannan subhana rabbiyal a'la bihamdihi, akalla malamai sun ce mutum yayi kafa uku: subhana rabbiyal a'la bihamdihi, subhana rabbiyal a'la bihamdihi, subhana rabbiyal a'la bihamdihi. Amma so samu mutum ya faɗe su so bakwai. A lokacin da kai sujada ka faɗa bakwai, haka idan kai ruku ka faɗa bakwai, ba tare da kuma ja ba, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ba haka ba, subhana rabbiyal a'la bihamdihi, subhana rabbiyal a'la bihamdihi, subhana rabbiyal a'la bihamdihi. To mutum in yayi uku yayi daidai, in yayi biyar ma yayi daidai. Ana son mutum ya witira shi. Wannan shine abin da ake son sa shi ma a sallah. To ba a son mutum yana yin nakrul gurab. Nakrul gurab shine zaka na cakwadawa cak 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 kawai daga Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, rabbana walakal hamdu, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan nakrul gurab manzon Allah yayi hani gare shi. Bai kamata musulmi idan zai sallah yana aiwatar da wannan ba. Bai kamata idan musulmi zai sallah yana aiwatar da wannan ba. Abu na gaba shine bayan wannan shine raf'ul aidi ka aznabi khairi shamsin. Mutum idan zai sallah sai ya zamto a sallan nasa yana ɗaga hannayensa kamar aznabu shamsin, wato kamar wato jelar raƙumi. A lokacin da za ka yi sallah, ɗaga hannaye kamar jelar raƙumi, kamar jelar raƙumi shine yadda muka yi bayani a hadisin nan na annabi wanda wasu suka masa gurguwan fahimta, wanda manzo Allah yana cewa mali arakum rafi'i aidikum ka adnabi khayli shamsin. Yaya nake gani idan kuna sallah kuna daga hannayenku kaman wato jelar raƙumi? Shine a lokacin da mutum ya ji annabi ya ce in za ka yi sallah ka ce Allahu akbar, ka shiga tsayuwa kenan, kabaran harama. Bayan ka shiga kabaran harama ka yi kabara haka, in da ka tafi ruku'u da ka yi haka Allahu akbar, ka tafi ruku'u. Idan ka dago, ba a son ka dago ruku'u da Allahu akbar, amma ana son in da ka yi sujada ka haka Allahu akbar, ka tafi sujada. Wa'inda makami ne guda huɗu da yawa kuma yan uwa ba su san wajen da ake yin su ba, suna rikita su. Idan ka taso kuma daga zaman tahiya, shi ma ana so ka taso da haka Allahu akbar. Shi yasa ake so limami kar yayi kabbara idan yayi zama na biyu a sallansa na tahiya, to sai ya miƙe tsaye tukun sai ce Allahu akbar. Ba da komai ba ne, saboda wannan daga hannu din ne ake so sai ka yi istiwa'i a tsaye sai ka ce Allahu akbar. To wannan abu na wanda muke magana a kai shine mutum sai ya zamo ya ji ana ta Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ya je sujada ma sai haka Allahu akbar a sujada. Sannan idan zai dago daga sujada ma sai haka Allahu akbar. To wannan shine abin da ake nufi da aznabu khayli shamsin, ko kuma mutum da zai sallama ko zaman tahiya yayi wannan. Wannan shine abin da ake nufi aznabu khayli shamsin. A lokacin da ake yin sa shine a lokacin da ake tsaye kabbaran harama, da lokacin da aka tafi sujada, da lokacin da aka dago sujada a sabanin malamai, da lokacin da kuma aka taso daga zaman tahiya na farko. Wannan shine lokutan da ake daga hannu ake kaiwa kunne a almawadin al'arba'a. To abu na gaba shine da za mu yi magana. Abu na gaba da za mu yi magana shine al-Imam San'ani Muhammad ibn Ismail, wanda ya sharhin littafin Bulugul Maram, ya yi bayani a cikin littafinsa wanda yake cewa wa'innan abubuwa guda shida ɗin ga sunan a yanda suke a waƙe. Shine idza nahnu qumna lis-salati fa innana nuhina anil ityani fiha bi sittati buruku ba'irin waltifatin ka sa'labin. Idza nahnu qumna lis-salati fa innana nuhina anil ityani fiha bi sittati buruku ba'irin waltifatun ka sa'labin ونقر والتفات كثعلب ونقر غراب في السجود الفريدة وإيقاء كلب أو كبسط ذرائه وإذناب خيل عند فعل التحية. Idan mutum ya tashi sallah, wayannan abubuwa guda shida an hana shi da su. Na farko menene? Idan nahnu qumna lis-salati fa innana nuhina anil ityani fiha bi sittati. Idan mun tashi yin sallah, kowa ya sani an hane mu ga aiwata abubuwa guda shida. Abubuwa guda shidan nan su ne: na farko akwai su ga sunan, buruku ba'irin. Mutum idan dai sallah kada ya yi Durƙuso irin na raƙumi. Wannan durƙuso irin na raƙumi, yadda za mu kula shine wannan hoto da muka gan shi na raƙumi, ga yadda raƙumi yake yi, ga yadda raƙumi yake yi. Raƙumi idan zai durƙusa yakan fara kai gwiwansa ne na farko. Idan ya kai gwiwansa zuwa ga ƙasa, maimakon ya fara saka hannu sai ya fara saka gwiwarsa a ƙasa. Da yawa wasu mu za ka ga idan mutum na sallah, abinda shi ma zai yi, a maimakon ka tafi sujada da tafin hannunka zuwa ga ƙasa kafin goshinka isa ƙasa, sai ka ga mutum na kamar network ɗin ya tsaya. Na'am. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Na'am, to alhamdulillah. Idan mutum, abinda ake nufi da buruku ba'ir, kamar yadda za ku ga wannan hoton, shine lokacin da mutum yake sujada, idan ya tafi haka da ya sujada, Allahu akbar, da yawa za ka ga mutanenmu ba hannu suke kaiwa kan ƙasa ba, sai ka ga mutum ya dira ne da gwiwarsa kawai, sai ka ji jirib kamar faɗin gini, ya dira da gwiwarsa nan. To wannan shine abin na farko ake ce buruku ba'ir. Kamar yadda idan kun kula da wannan hotunan wa'innan mutane da muka jera su, ka gan shi gashi a tsaye, gashi a na biyu zai yi irin yadda rakumi zai yi, gashi a na uku ya fara dira da gwiwarsa, gashi a na huɗu ya dira ne da hannayen tukunna gwiwarsa ne ya sa ƙasa, tukunna sai ya saka hannunsa a ƙasa. To ba haka ba ne, manzo Allah ya hana. Idan zaka tafi sujada, ba da daga tsaye zaka dira kaman soja a gwiwanka ba, a'a, hannunka ake so ya fara taɓa ƙasa kafin gwiwarka ya taɓa ƙasa. Idan kai haka shine baka yi buruku ba'ir ba. Buruku ba'ir, shi raƙumi yakan fara dira da gwiwarsa ne kafin nan. To abin da ake so, hannayenka ya fara sauka a ƙasa. Idan hannunka ya sauka, tafin hannu, tafin hannu, shi kuma anan in bisadul kalbi, wanda shi kuma in ya sauka ba hannun tafi bane, zira'in hannayensa ne duka dai damɓara a ƙasa haka ga baki ɗayansu kaman kare. To wannan ya yi in bisadul kalbi, wanda shi ma bai halatta ba. To shine yace buruku ba irin durƙuso irin na rakumi a sallah bai halatta ba. Mun ga irin yadda na saka mana hoto domin ya fito mana a bayyane. Waltifatun kasa alabin, waiwaye a sallah haka haka bai halatta ba. Wa nakr gurabin, haka caccaka irin na hankaka, cak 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 kawai, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wannan shi ma yana ɓata sallah. Shi sallah a cikin gaggawa irin wannan yana da hukunci shi ma irin nasa, wanda za mu kawo hukuncinsa yanzu. Idan mutum ya zamto tsayuwar sallarsa yana yin naqr gurab, shine yayi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ya tashi ya faɗi fa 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 fa. Wannan yana ɗauke da wasu abubuwa. Abu na farko, malamai sun yi hukunci da bayanin hukuncinsa. Na farko shine idan ya zamto wannan yawan kabbaransa ya zamo ya hana masa cikawar rukunan sallah. Rukuni shine kaman tsayuwa, kaman sujada, kaman ruku'i, kaman karatun Fatiha. Sai ya zamto sallah da gaggawanka, Allahu akbar, Allahu akbar, rabbana lakal hamdu, sami Allahu liman hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, irin gaggawa ɗin nan, mutum da saurin baki da saurin cika da tahowa, to sai ya zamto bayi cikar da rukuni, wannan sallan ka ba ta yi ba totally. Shine hadisin musu isala, wanda sallar sa yake batawa, ya zo ne kawai yayi cak cak a gaban manzo Allah. Manzo Allah ya ce ka mai da sallah, domin kaifa innaka lam tusalli, baka yi sallah ba, domin a sa'atas salah, sallah baka ba da ita da rukunanta ba. To duk wanda caccakan da yake yi irin na farfar farfar ya hana shi cikar rukunan sallah, sallan ka ta ɓaci totally. To sai mukami na biyu, wanda yake sallah cak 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 cak, Allahu akbar, Allahu akbar, rabbana lakal hamdu, Allahu akbar, sai ya hana shi cikan sunnoni, ya hana shi cikan sunnoni. Daga cikin sunnoni shine kamar yadda muka kawo, irin lokacin da mutum zai yi karatu bayan Fatiha, sai zama baka yi karatu ba ma, ya zama karatu bayan Fatiha ka yi shi a takaicen sosai, taƙaice sosai, irin da aka ji wasu suna sallah murhammatan, Allahu akbar, fa bi ayyi rabbikuma tukazziban, Allahu akbar, ya ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, Allahu akbar, irin wannan. To sallan ka ya samu, saboda me? Dama karatu bayan Fatiha sunna ce. To amma sunna ce mai ƙarfi wanda malamai suna magana. Wannan mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye shi, zon da ta iya fadawa ga hatsari, ga makhadir. Akwai yadda za ta kai ga mutum dole sai sujada. Din da dai sujada shine Ya zamto wannan surar ka gagara cika shi saboda wannan naqrul gurab, to da ka yi sujjada domin ka tauye, zai zamo da ka yi sujjadan qabli kenan, domin ka tauye sura bayan Fatiha. Abu na uku, idan ya zamto wannan cakwaɗan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar da gaggawanka kake yi far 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 far, ka gagara cikawa, to wannan kuma zai zamto ka cika rukuni, sujadan ka kai daidai, ruku'in ka kai daidai, karatun fatan ka kai daidai, tsayuwar ka kai daidai. Wannan gaggawan jijjifi din, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar din ya zamo da gaggawa, sai ya zamto mustahabbi aka rasa, wannan babu komai, amma makaruhi ne. Sallanka yayi daidai, babu komai akan ka, sallanka ta karbu, amma abin da kai kayi makruhi. Saka to wannan shine makami na uku. To bayan nan kuma sai wanda yake sallah sallah daidai, yake kwaikwayon Annabi, bai yi tsanani ba, bai kuma yi gaggawa ba. To amma sallah wanda shi kuma Allah baya son sa, shine sallan mutumin da idan ya tashi zai ja al'umma, zai ja sallah, ya dinga buɗe muryarsa, a'udhu billahi minash shaitani, ya kuma ja dogayen sura. Wannan manzo Allah ya ce Allah bai san mai irin wannan sallah, musamman limami ne. Amma idan kai kadai ne, Allah yana son ka kai irin wannan sallah, domin haka manzon Allah yake in shi kadai ne, in shi kadai ne. Amma sunna kenan, amma ba wai a farilla ba. A farilla ana so ka ɗauki surori mukassarat, in mutawwalat ne ka kakkassara su, ka karanta mutane daidai, ruku'i daidai, sujudi daidai, tsayuwa daidai, sura daidai. Wannan shine sallan da manzon Allah yake yi wa al'ummansa, shine sallan da yake so. Domin manzon Allah ya ce mutum ya sani a bayansa akwai wanda yake mai uzuri. Misali, akwai mace mai dafa abinci, akwai wacce take da shayarwa, akwai marar lafiya, akwai mai jinya, akwai wanda yake zulhaja, maybe yana jin bayan gida ko cikinsa babu kyau. Kai in har kana nan lafiya kalau, akwai wanda mara lafiya ne a bayanka, to kada ka duba kanka, tunda tafiyan na al'umma ne, ka duba jama'a baki ɗaya. Wannan shine abin da ake so. Wallahu a'lam, Allah ya taimake mu. To a nan wani gurgurabin fi sujudil faridati wa iqa'u kalbin, sai kuma shimfiɗan kare, kamar yadda mun yi bayani, zaman kare, au ka basdi ra'ihi, ko kuma shimfiɗan damtse irin na kare, wa aznabu khailin, ko kuma daga jela irin na raƙumi. Wannan daga jela irin na raƙumi din shine abin da yake bai kamata ba inda fi'il tahiyyati, a lokacin tahiyya. Wannan idan mutum ya duba a wannan littafi da muke karantawa, shafi na 45 a cikin Raf'ul Malam, mutum zai ga wannan bayani a cikin faɗinta, wanda Shehu radiyallahu anhu kuma yayi nakalin baitoti kuma daga littafin Muhammad ibn Ismail As-San'ani, wanda ya sharhin Bulugul Maram mai suna Subulus Salam, sharhin Bulugul Maram. To daga nan za mu koma bayani game da abin da ya shafi daga hannu ɗin, domin abin da ya sa aka yi bas ɗin magana akan daga hannu, shi kuma wasu daga cikin al'umma sun yi inkarin haka, kamar yadda za mu je ga bayanin sa ga shehudan Maghrib, wasu wanda suka ga ma kamar ka daga hannu bid'a ne a sallah, wanda wannan ma mun zo za mu yi bayanin ta a dunkule. Amma anan ya sake ɗauko mana wa fi Bughyatul Maqasid, a cikin littafin nan na Bughyatul Maqasid, ba da kalamin, bayan yayi bayani fi raf'i, a daga hannu, ijmalan, ga baki ɗaya, daga hannu a sallah sunna ne. Ma nassuhu, ga abin da ya kawo nassinsa. Wa amma tafsiluha, amma bayanin daga hannu, fa'alam, ka sani, annaha tarju ila tariqaini, ta kasu kashi biyu ne daga hannu a sallah. Tariqatul isbati fil ihram, hanya na farko, malamai sun tafi akan cewa daga hannu tabbaci ne a sallah a lokacin da mutum zai kabbaran harama, daga hannu tabbas ne. Wa ghairuhu, sannan sun tafi akan cewa daga hannu tabbas ne a sallah idan mutum zai yi kabbaran harama da sauran wajaje guda huɗu da muku bayani, malamai sun tafi akai. Sai ce amma akwai hanya na biyu, wa tariqatun nafi, akwai hanya na biyu wanda su sun tafi akan cewa gaba ɗaya ma kar a daga hannu din, imma ra'san aw fil ihrami, imma al-ula fa hiya al-mashhura, ay amma al-ula fa huwa al-mashhura. Yace wa'innan wanda suka tafi akan cewa ko a harami ne ba za ka daga hannu ba, wannan maganan sun daƙilalle ne. Amma al-ula ko amma al-awwal, amma magana na farko, fa huwa al-mashhur, shine shahararre, ko kuma amma al-ula fa hiya al-mashhura, magana na farko da aka tafi akan cewa daga hannu a sallah, Allahu akbar, sunna ne, wannan shine shahararre a addinin musulunci baki ɗaya. An rawaito shi an Malikin, daga al-Imam Malik, walam yazal alaiha, Imam Malik bai gushe ba, shi ma haka yake a sallansa.
Ila an laqi Allah Tabaraka wa ta'ala, har ya da Allah. Wa biha amila kasirun min ashabihi, da yawa daga cikin sahabban Imam Malik su ma haka suka aiwatar. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah a nan da mu tsaya, kasancewar ana ƙarfin ruwa da hadiri da kuma girgije, ba mu da ƙarfin network a yanzu, kuma dama karatun mu minti 30 30. Allah ba mu iko, za mu ci gaba da wannan karatun littafi na Raf'ul Malam, wanda yake kula mana da abin da ya shafi sallolin mu baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon fahimtar addini, ya ba mu kuma ikon bin daidai. Halin da ake ciki a wannan ƙasa namu na Najeriya da sauran ƙasashen duniya na rashin zaman lafiya, Allah ya dawo mana da zaman lafiya. A fuskantar da muke na zaɓe, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Har kira na addinin mu kuma, Allah ya ɗaukaki addinin mu. Halin da mutanen mu suke ciki na kaskanci da rashin daraja da rashin wanda suka san mutuncin mu, Allah ka kawo mana shugabannin da su ɗaukaka musulunci da musulmi, su kawo mana zaman lafiya a ƙasashen mu baki ɗaya. Wanda suke cikin hali na kunci, Allah ka fito da su. Yan uwanmu wanda aka kama su aka yi kidnapping ɗinsu, har yau babu labari kusan kwanaki 80. Ya Allah, Allah ka masu mafita, albarkan manzo Allah, albarkan Alkur'ani. Wanda suke neman haihuwa, Allah ka ba su. Wanda kuma suke neman haske da shari'a, Allah ka yi mana baki ɗaya. Masu kasuwanci, Allah ka yi musu buɗe a kasuwancin su. Dukkanin abadin da muke, Allah ka sa ta karɓu. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah ka yafe mana domin daga gare mu ne. Wanda muka faɗa daidai kuma, Allah ka ba mu ladan shi, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai in mu haɗa karo na 26 kenan insha Allah, ai da bakwai masha Allah.